Sannan wannan ya ce mutum ne ya shugabanci al'umma, sai ya zamana kuma cewa Allah subhanahu wata'ala baya yafe laifin wani da wani, sai dai ya yafe laifin tsakaninmu da shi. Sai kuma Allah ya sa ya tuba, zuciyarsa ta raunana, ya koma zuwa ga Allah kuma ya tuba a bisa zaluntar mutane da ya yi. Malam, idan ya koma ga Allah da tuba da istighfari da tasbihi, shin idan Allah ya karɓi aikin nan nasa, aikin zai iya zama masa to bai ƙara, wato zai zama masa kafara? Eh, to dama wanda duk yayi irin wannan, ba tsayar masa da haƙƙin, ba a fitar da haƙƙi daga wajensa ba, to yana bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da ƙauna. Ana ƙauna Allah sai ya yafe masa, ana kuma jin tsoron cewar Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe masa ba, sai ya karɓi haƙƙi a kansa. Shi yasa a hadisin Ubadatu bin Samit cewa duk wanda ya aikata waɗannan abubuwan, idan aka yi masa haddi, to wannan kafara ne a gare shi. Wanda kuma yayi Allah ya masa sutura ba a yi masa haddi ba, to wannan yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. In Allah ya so ya yi masa azaba, in Allah ya nufa, in Allah ya so kuma ya yafe masa. Allah ka yafe mana. Akwai idan zaluncin na kuɗi ne, in zaluncin na kuɗi ne wanda ya shiga haƙƙin mutane, ya fitar da kuɗin, kamar ya ci dukiyoyin marayu alal misali, ko ya je abin nan ya ƙwace ma mutane gidajensu ko filayensu ba da haƙƙi ba, idan zai iya, idan wannan suna hannunsa, to ya bayar da su, kuma ba zai iya gane ko su waye ba, ya bayar da su sadaka. Akwai hadisin da muka aikata, da muka karanta a cikin tafsirin suratul Tauba, na wata fatawa da wanda daga cikin tabi'ai yayi, har aka gaya masa Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu akan wannan. To sannan wannan ya ce ina